Sannan Allah ta'ala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana Allahu muhlikahum wa anta fihim. Allah ta'ala bai kasance mai halakar da al'umma ba kai kana cikin su. Zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma ya zama albarka da falala da haske da kariya da garkuwa. Allah ba zai halakar da sahabbai ba ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su. Sai sake cewa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai masa azaba ba, mai halakar da su bayan suna istighfari. Inda ɗayan zai laifi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, na yi laifi, mun addu'a kaza, Allah ta'ala zai yafe masa. Ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, gafarta mu wani, shikenan. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. So suka samu wannan damar sai sahabbai. Duk duniya yanzu babu inda zaka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce, ya Rasulullah, mu addu'a, Allah ya gafarta mu, ba za ka samu ba, har abada babu. Amma wannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kaɗai Allah ba mu wannan zaɓin, su kaɗai Allah ya zaɓa za su yi laifi su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya addu'a, kuma Allah ta'ala ce su je na gafarta musu. Zaɓi ne, gata ce, baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mu wannan katafaren al'umma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda su ba wanda ya samu wannan darajar, ba wanda ya samu wannan ɗaukakar, ba wanda ya samu wannan daraja da manƙaba ɗin in ba sahabban manzon Allah.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.